والإسلام ملته.
Sannan musulunci shine addininsa.
وأحمد اسمه.
Da kuma sunan da na sa masa kenan, sunansa Ahmadu. Ahmad wanda ya fi kowa gode wa Allah.
أهدي به بعد الضلالة.
Inda aka bata, an shiga cikin bata gaba ɗaya, to idan ina so in kawo shiriya, sai in kawo manzan Allah. In ji Allah ce da shi nake shirya bayi bayan sun bata. To ba yadda za a yi a hau kan shiriya. Ai sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ina rantse da girma na da buwaya ta, ya Rasulullah, kai kake shiryar da bayi kan tafarkin gaskiya.
وأعلم به بعد الجهالة.
Da shi nake sanar da ilimi bayan mutane sun zama jahilai. To ina so su zama malamai, to sai in haɗa su da shugaba.
وأرفع به بعد الخمالة.
Kuma da shugaba nake ɗaga daraja bayan an shiga gidan ɓuya. Mutum ya shiga ƙasar ɓuya, ya ɓuya, to Allah ya ce idan ina so in yayata shi a duniya, to sai in haɗa shi da shugaba. Sai ka ji sunan mutum yana dukan bangon na gabas da na yamma, duk sai a san shi. Yanzu ba don shugaba ba, wa zai san Ma'adda ɗan Adanan? Wa zai san su Mudirkata? Wa zai san su Iliyasa? Wa zai san su duka? Waye zai san Maka in ba don manzo Allah ba, ba don shugaba ba? A yi tururuwa zuwa Madina? Ba za a yi ba. Yanzu nan ce nahiyar fada, saboda a can yake arziki ya yi musu yawa. In yana yawa, tattalin arzikin duniya mala ba na inda ike lami lafiya 100% a duniya sai na zazar da shugaba yake. Eh, ka je ka binciki masana ilimin tattalin arzikin duniya, za su gaya maka wanne ne standard cewa daidai ike tafiya, sai na garin Annabi. Amma ko manyan ƙasashen na malam kaji bala'in da suke fama da shi, tattalin arzikinsu yana ƙasa, ina ƙasa. Kwanaki da aka nuno ma na nan Najeriya ya fi na Amerika ma daraja. Tattalin arzikin ma su a baya da mu suke sosai a tattalin arziki. Amma kullum aka zo ina ne inda ya fi ko ina arziki, sai da kaga tutar nan ta Saudiya tana kaɗawa. Abin da ya sa a nan sai da lodo da yake ƙwarai, a nan shugaba yake ma.
وأسمي به بعد النكرة.
Da shi nake raɗa wa mutum suna bayan da ba a san kowaye ba, sunan sama ba a sani ba. To idan ina so a san shi, a gane ko shi waye, to da Annabi nake haɗa shi.
وأكثر به بعد القلة.
Idan babu, talauci yayi yawa, to da Annabi nake kawowa sai a yi arziki.
وأغني به بعد العيلة.
Kuma da shi nake wadatawa bayan talauci.
وأجمع به بعد الفرقة.
Da manzan Allah nake haɗa kan bayi bayan da kowa yayi daban-daban, wancan yayi can, wancan yayi can. Haka ya je tadda Ausu da Khazraj a cikin Madina. Ba a tsammanin za a samu rana ɗaya da ɗan Ausu zai magana da ɗan Khazraj ta lafiya. Sai ga shugaba ya sauka a Madina. Da ya sauka a Madina, sai ga shi ana aure tsakanin ɗan Ausu da Khazraj. Allah ya gaya masa, ya ce wa allafa baina qulubikum law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah yana sanar da manzon Allah bai wadda Allah yi masa ta yadda Ausu da Hazraj suka haɗu.
وأؤلف به بين قلوب مختلفة وأهواء متشتتة وأمم متفرقة.
Kuma Ubangiji yake cewa da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama nake haɗa tsakanin zukata mabambanta idan gaba ta yi gaba. Idan ana so a haɗu, To a shigo rumfan manzan Allah, sai ka nemi gaban nan ta tafi. Yanzu ba dan shugaba ba, ya za a yi Sayyidina Umar ya zauna a kujera ko a shimfiɗa, Bila ya zo ya zauna? Ba zai yiwu ba. Ta yau sai gashi sai na Umar sai ya faɗi magana, Bila i gyara kuma ice na yadda, saboda shugaba. Kafin zuwansa ka faɗa ma bai isa a yi da shi ba. Shi ne wani ya musulunta a Amerika. Sai babansa ya ce, me yasa ya musulunta? Ya ce, zan nuna ma. Kenan sai da lokacin sallah ya yi, sai ya kira lokacin zuwa coci, kira babansa, aka zo coci. Ya ce, wannan cocin kaga baƙaƙe suna zuwa? Ya ce, wa ai ba a lissafa da su ba nan, ba su a zaman wannan cocin. To shi kenan sai ya ce sai farare, sai masu kuɗi, sai masu kaza, su za su zo nan. To yake nan sai ya ɗauke shi kuma ya kai shi masallaci, ya ga ga bature ga baki an haɗu. Sai ce, to wanda ya iya haɗa wannan yanzu kuma ya bar duniya shekara 1000 da wani abu, to wannan ya fi ƙarfin kowa. Ce wannan shine gaskiya, wanda iya ya haɗa wani abu ta sanadiyar iliminsa, baki ya haɗu da fari su sahu ɗaya, baƙin baya kyama farin, baya kyama farin, baƙin sun haɗu suna tafiya daidai wa daida. Yau kuma rabansa da duniya shekara 1000 da wani abu. To wannan gaskiya daga Allah yake. Idan tsara ɗan adam ne hakan nan, da an yi shekara 10 denawa za a yi, amma wannan abin da ya zo da shi daga Allah ne ƙwarai. Wa ahwa'in mutashattitatin, da kuma soye-soyen zuciya mabambanta, da kuma al'ummatai mabambanta, duk annabi yake haɗa su. In ka je Madina sai ka ji ƙabilar da tun da Allah ya lice kama baka taɓa jin sunansu ba. Wani in ya gaya ma ƙasarsa, daga nan ba za ka kuma jin ƙasar ba ma haka mutu daga ƙasar da ya zo. Kana turanci babu, larabci babu, balle ka ce za ka yi ma Hausa, kaga babu. To saboda haka kuma dukkaninku annabi ne kawo. Ji yake yi kamar ya ma fi ka kusanci da shugaban, kai ma kana jin ka fi shi kusanci da shi.
وأجعل أمته خير أمة أخرجت للناس.
Sannan kuma al'ummarsa su ne mafifitan al'umma da aka fitar da su daga cikin mutane.
وفي حديث آخر
Ya zo a cikin wani hadisi daban.
أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في التوراة.
Shugaba da kansa sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari game da siffarsa a cikin Attaura.
عبدي أحمد المختار.
Eh, wata aya ce a cikin Attaura. Rabbul Izzati yake gaya wa Annabi Musa, yace, abdi, bawa na kurun, Ahmadul Mukhtar, yake gaya wa Annabi Musa, yake shi kadai shine bawa na. Waye bawanka bisa ga hakika? Shi shine Ahmadul Mukhtar.
مولده بمكة.
A Maka za a haife shi, aka gaya wa Annabi Musa a cikin Attaura.
ومهاجره بالمدينة.
Zai yi hijira ya koma Madina.
أو قال طيبة.
Ko kuma ba Madina ya ce ba, zai hijira ya koma Ɗaiba.
أمته الحمادون لله على كل حال.
Kuma al'ummarsa su ne masu godiya ga Allah a kowane hali. In an haihu su ce alhamdulillah, in an mutu ma su ce alhamdulillah, in an samu su ce alhamdulillah, amma ba a samu ba su ce alhamdulillah.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي.
To kaga dama wannan aya ai sai an kawo ta anan dama, sai an kawo ta saboda dama a mahallin nan take. Za a ji ana yawan istishhadi da ita a guraren maulidi.
Allazina yattabi'u. Wannan ita ayan nan, wato ko da ka koma gida yanzu ka ɗauko ƙur'ani, za ka ga a cikin Suratul Araf take. Ka tsaya da kyau, za ka ga ka karanci wani ilimi na mahimmancin zancen Annabi a gurin Allah. Malam. Wato tun daga maganar Annabi Musa da Allah ya bashi alkawari, ya bashi miƙati, zai je yi munajati da Allah. Allah yake ta ba da ƙissar Annabi Musa, yake ta ba da ƙissar Annabi Musa fiye da shafi guda. Zancen Annabi Musa ake zalla. Sai Allah ya kawo maganar inda Annabi Musa ya zaɓi mutanen nan guda 70 na mutanensa saboda zuwa miƙati. Ana tafa, ana tafa, yana musu, yana magana, suna magana, ina magana, har inda suke cewa wa katub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirah inna hudna ilayk qala azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minuna. Kaga Ubangiji ya karanto wannan zance, to ashe a gurin nan so yake yi wa mutane bayanin shugaba, bayanin manzo Allah yake so yayi. Allazina yattabi'una rasula, su mutanen fa kawai an ce allazina, daga nan aka gama da su. Allazina yattabi'una rasula annabiya al'ummiya, wannan sifofin manzon Allah ne akan matsayin sana'ar rasula da matsayin sana'ar nabiya da matsayin sana'ar ummiya. An ƙure gudun duk wani mai ilimi a duniya, ba mahalukin da isa ya iya maka sharhin Annabi a cikin waɗannan sunayen guda uku. Sai Allah ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Shine nace ka duba ka gani, duk inda zai maganar Annabi da waninsa sai kaga ya bada bambanci. Yanzu da zai bayanin sahabbai, bayaninsa a cikin Attaura da Injila, ai cewa izalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injili, sai ya ci gaba da bayani. Shi kuma manzon Allah fa sai ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injili. Akai ma ka san nan da bambanci ko ba ma dan ƙarami ba. To shine wannan allazina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injili. Sai Ubangiji ya ɗebo da'irar shari'a min awwaliha ila akhiriha, sai ajiye ta a gaban Annabi. Ya ɗauko da'ira ta rayuwar duniya ta samun salama ya jingina wa manzo Allah. Ke kaga ya amuruhum bil ma'ruf, ba shari'a bace wannan? Wa yanhahum anil munkari, shari'a ce ita ma, dan shari'a amru ne bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To Allah ya ce wannan shine aikin manzo Allah, ina ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkari. Sai kuma ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, shine zai zo ya ce wannan na yadda a ci, wannan ban yadda ba, wannan dauda ne, wannan kar ai amfani da shi. Duk shi zai wannan aikin. Shine yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Sai kuma ya ce wa yadau anhum israhum, duk wani nauyi nasu shi zai sauke musu. Wal aglal allati kanat alaihim, da kukumai waɗanda suke wuyan ɗan adam. Kaga a matakin farko sai a ɗauka irin abubuwan da al'ummatai wa'yancan suka game da shi, mu manzo Allah ya cire mu daga wannan abin ma ya wuce haka.
الله أكبر.
Yanzu saboda ya da'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, wani abu ne kai a yau da ake jin daɗi da shi da bai bayyana a duniya ba? Babu. Nau'i nau'i na ababen hawa me ba a yi ba. Sauƙin rayuwa, wani irin sauƙi ne da ɗan adam bai samu ba?
Babu wani annabi da ya zo duniya al'ummatansa suka samu haka. Al'umman manzan Allah ce Allah ya ce ya zau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. A nan gurin ma ka iya sharhin janibin manzan Allah zai ma wuya. To sai Allah ya gama bayanin maslahar duniya da lahira, ya jingina ta da shugaba, sai ya fitar da natija ta ƙarshe. Sai ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Wannan duk hudun nan fa da kake ji, kafa ka ce sai an ma tawili an gaya ma kowaye. Shugaba ne malam. Fallazina amanu bihi, daiman zaka ji ana aminu billahi wa rasulihi litu'minu billahi wa rasulihi. Yau kuma mashhadin na shugaba ne, ta yake yi fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabu'u Nura allazi unzila ma'ahu. Sai Allah ce ulaika humul muflihuna. Waɗannan su ne waɗanda suke da babban rabo. To kaga aya ta farko kenan. Aya ta biyu da alƙali Iyad ya ce al-ayataini, ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka gaya musu ya Rasulallah, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'a. Wani mashadin za ka ji ya ware mumunai, amma nan gurin cewa ka ce ya ayyuhan nasu, da musulmai da kafirai da mutanen Makka da mutanen bangon duniya da kowa, duk kowa ya shiga cikin ya ayyuhan nasu. Ka gaya musu ka ce ya Rasulallah inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni annabin Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Wanne ne Allah? Ne ce allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Shugaba ba wasa ba malam. Allah ya ce ka ji abin ma da sam sam ma ba za ka iya ma bayanin sa ba. Kuma kan annabi ne Allah yake yin haka. Nisa lokaci ne yanzu da ya kamata mutane su ƙara ƙoƙarin tara hankulansu, su naƙalci abin da yake haƙiƙa a gun Allah, shi wannan abin yake so. Ba fata inda kai kake ganin yanzu in kai wannan abin shine ya ka kama hanya ba. A'a, ka kusanci shugaba, shine a gurin Allah shine tabbas, shine tabbas, shine abin da Allah yake so. Kaji dai wannan ayoyi guda biyu, duk wanda Allah ya sa ya zo tafsirinsa a watan azumi to ya tsaya iya mutane bayani da kyau. Daga kan wa lana zuwa kan allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, to ayi wa mutane dogon bayani don su ƙara samun shauƙi da muhabbar shugaba. Can Allah ne, zance ne ilahi rabbani, wanda shine khaliqu kulli shay'in, yake faɗar abin da akan janabin manzan Allah bai taɓa gaya wa kowa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وقد قال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa:
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Ai da ni'imar Allah ce tsantsarta ya Rasulallahi kai dinga tausasa wa bayin nan.
قال السمرقندي:
Samar Kandiyu ya faɗa:
ذكرهم الله تعالى منته.
Allah ta'ala ya gaya wa al'umma, ya tunatar da su bai wannan tasa.
أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين.
Cewa Ubangiji ya sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama mai jin kai ga mumunai,
رؤوفا
ya zama kuma mai tsantsar tausayi a gare su,
لين الجانب.
kuma ya zama mai taushin zuciya.
ولو كان فظا خشنا في القول.
Da a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance fazzan hashinan fil qawli, yana da wasu ɗabi'o'i masu kaushi da magana wacce take mai kaushi ga mutane,
تفرقوا من حوله.
Ai da sai su rabu da shi, amma shi ba haka ba ne. Da Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, ya ce to tambaya ta gaba da zan ma, mutanensa da duwa suke ko raguwa suke yi? Yace ai ba abin da yake karuwa irin mutanensa. To duk wanda ya imani da shi yanzu, to yau in ka gan shi da mutane 10, to ka jira gobe ta yi, za ka ga mutum 100 a tare da shi.
ولكن جعله الله سمحا.
Sai dai Ubangiji ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mai sauƙi, mai sauƙi, sakakke, mai alkhairi, Laɗifi kuma.
سهلا. دلقا. برا. لطيفا.
Wannan sufofin annabi kenan. Duk mai koyi da annabi ya ƙoƙari kowa ya ɗauki rabansa a nan gurin. Ka zama samhan, mai sauƙi malam, sauƙin shugaba malam. Su kansu kafirai inda ya hautsina musu lissafi kenan. To wai a haka kuma ike mallake duniya. Sun san cewa sarakunan duniya sai abin da suka yanke shi za a yi. Kana ja sai sarki ya sa a fille ma kai. Shi ku shugaba ya ce to ya za a yi da wannan abu kaza, menene? Ai kaza ne ya Rasulallah. Sai ya ce na yadda. Ai nan gurin ya Rasulallah masauki ne da Allah ya saukar da kai, ba maganar a tashi, ko kana ganin a ba da shawara? Ya ce a bayar, ba da shawara. Samhan kenan. Ya ce to mu tashi daga nan. Ito mu tashi din. Me yasa? Ya ce saboda nan da ruwa sai mu dawo ruwa ya koma baya. An fara yaƙi muna da inda za mu sha ruwa. Sai ce to a maza can ɗin, a maza gaba. Suhailu ɗan Amru ya zo, wannan takarda an ce a rubuta min Muhammadun Rasulullah, ko ku haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullah Quraisha. Sai ce a goge Rasulu ɗin nan. Ya ce goge Ali, goge. Samhan kenan. Idan duk mutanenka suka fita daga addininka suka dawo gurinmu, ba ka da ikon ka zo ka ɗauke su. Yace na yadda a rubuta. Idan namu ya zo gurinka da zummai ya musulunta, za mu zo ta ƙarfin tsiya mu ɗauke abinmu mu mai da shi. Yace a rubuta, na yadda. Sai yaya kuma? Yanzu ba a karatu ba, ka ji labarin shi ma Suhailu ɗin ma yanzu. Eh, to samhan kenan. Ya je kasuwa an sai kaya. To an sai kaya na nawa ne? Ce na 5,000 ne misali. Ya ce ƙara su zama 10,000. Yanzu kayan 5,000 na siya, amma ni yanzu ka yadda 10,000 zan biya ka. Ka taba jin haka? Samhan kenan. Ya ce da wannan sahabi, wannan sahabin da aka je ya karɓi raƙumin nan nasa, wanda sahabi ne na sai na Jabir al-Ansari. Kaga wannan yanzu ka taba jin ciniki irin wannan? Ya ce wannan raƙumi na ji daɗinsa yanzu, to yanzu a yi ciniki. Ya Rasulullah, a yi cinikin nan ba wani ciniki za a yi ba, da ni da raƙumin ai naka ne, ka ɗauke shi na baka. Ya ce a ciniki za a yi, a ƙa'idar raƙumin nan kuɗinsa kaza ne a kasuwa. Ya ce to haka ne, to ni na ƙara ma kaza. Ya Rasulullah, ka ƙara min kuma? Yake na kuma ninka maka. To ai ni ga abin da nace kamar, ya ce na kuma ninka maka kuɗin. Ya ji kuɗi ba su ƙare ba, ya ce na siyan maka. Yace to shikenan, na siya a haka. To amma ina so na maka afuwa ka hau, tun da kaga yanzu nawa ne. To na yadda ka hau har mu je Tabuka. In muka je sai in karɓi raƙumi na, sai in baka kuɗinka. Yace to na yadda ya Rasulallah. Aka je aka ɗebo kuɗin nan. Yace kuɗin raƙumin Jabiru ne na siya. Aka danka masa kuɗin nan, sahabbai suna ba wannan wani irin kuɗi ne? Yana karɓa sai ce to shi ma raƙumin haɗa da shi na baka. Samhan kenan, sahalan, ɗalƙan, barran, laɗifa, haka yake.
صلى الله عليه وسلم. هكذا قاله الضحاك.
Haka nan Dhahaku ya faɗa a gare shi.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Ya ce haka nan muka sanya ku al'umma wacce take matsakaiciya don ku kasance masu shaida ga dukkan al'ummatan duniya. Haka Allah ya ce, litakunu shuhada a alan nas. Mu al'umma annabi mu za mu yi wa dukkanin annabawa shaida. Sai Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida. To ku kuma kanku har yanzu sai kun jira shugaba ya muku shaida, sai ya ce ya yarda.
قال أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya ce
أبان الله تعالى فضل نبينا صلى الله عليه وسلم وفضل أمته بهذه الآية.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana falala annabin mu sallallahu alaihi wasallama da wannan aya, da a cikin wannan aya da kuma falala al'ummarsa.
وفي قوله في الآية الأخرى.
Haka nan kuma a cikin faɗin Allah a cikin ɗaya ayar daban.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
To kaga ita ma shigen waccan aya ce. Dukkan annabawa mai musu shaida, mu kuma manzan Allah ya mana shaida.
وكذلك قوله تعالى.
Haka nan kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد.
Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika, la ilaha illallah. To mu je.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقوله تعالى وسطا.
Da kuma faɗin Ubangiji da ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan.
أي عدولا خيارا.
Ai na sanya ku al'umma ne adalai kuma zaɓaɓɓu.
ومعنى هذه الآية.
To ma'anar ita wannan aya.
وكما هديناكم فكذلك خصصناكم وفضلناكم.
Kaman yadda muka shirye ku, to kaman haka ne kuma muka keɓance ku, muka fifita ku.
بأن جعلناكم أمة خيارا عدولا.
Ta hanyar da muka sanya kuka zamanto al'ummatai zaɓaɓɓu.
لتشهدوا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام على أممهم.
Nan fa kaka shagalta fa malam, an biya fa babu masu darajarsu. Muƙamin nubuwa sama yake da duk wani muƙami a duniya. Da'ira in dai ba a cikin da'irar nubuwa kake ba, to baya kake, da'irar nubuwa ce gaba. To amma yau saboda jama'a, saboda shugaba, mu al'umma sai ba annabawa ba ne, sai Allah ya ce to ku yanzu ku ne za ku buga stamp akan za ku yi bawa annabawa approval cewa kun yadda sun kai aiki. Wannan abun fa ya wuce ƙarfin tunani fa malam. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Wannan abun sai dai Allah kurum, sai dai Allah. Su anbiya su ne gaba da kowa, duk duniya babu kamar su. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun, dukkaninsu. Amma yau saboda an mu mun jingina da shugaba, Allah zai ce shi wannan annabin ba zai wuce ba sai wannan al'ummar ta annabi ta ce eh mun yadda. Ya samu tabbas cewa eh mun yadda, haka ne ƙwarai, ya kai saƙon Allah. Wannan duka maratibu ne, ai jinginan mu ce da manzon Allah ma. Tunda in kana jin ana maziya, kasu kandamtu ne da kankin kanka aka baka wani abu wanda wancan ba a bashi ba. To shi ko wannan kawai wata da'ira ce ta da'iratul hamdi aka saka mu a ciki, za mu yi abin da ko maziyan ma bata kai wannan ba. Wannan abin a ce al'umman nan ta annabi mu ne za mu ce mun yadda cewa annabi Nuhu tabbas ya kai saƙon Allah. Allah ce to yanzu ka yadda ka samu hanyar wucewa. Wannan abin na lafiya ne? To duk kuma a hakan Ubangiji su ba nan yake so a tsaya ba. Ina ne mashhadin da ya sa wannan matsayin ya fito?
Ba shugaba ba ne ya ce waya kunar rasulu alaikum shahida. Ku kuma wallahi sai annabi ya ce ya yadda, in bai yadda ba kuma kama ku zan yi. To daga nan magana ta ƙare kuma.
ويشهد لكم الرسول بالصدق.
Shi kuma shugaba zai ce eh, wayannan al'ummar tawa sun yi gaskiya. Da zai ce Ubangiji ban yadda da shaidar su ba, da ka ga yadda ake kareraya mutane malam. Sai ce na yadda.
قيل إن الله جل جلاله إذا سأل الأنبياء هل بلغتم؟
Aka ce Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya tambayi annabawa, wai kun kai saƙo na ko ba ku kai ba?
فيقولون نعم.
Ya ce Allah, wallahi mun kai saƙo mu tabbas.
أمم.
Duk abin da ka ce a je a gaya wa al'umma mun je mun yi. To sai al'ummatansu, sai Allah ya ce to ku ya aka yi?
ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ya ce ya Ubangiji, mun rantse da girman ka da buwayarka, mu ba mu ga kowa ba, wallahi ba wani annabi da ya zo. To ai suna jin an sakuwa wutar jahannama malam, cewa ba da ya zo da ba mu bi ka ba. To wa muka gani? Mu ba mu ga kowa ba, ba wani wanda ya zo ya ce wai akwai Allah ku bi shi ku dinga ibada. Ga kuma annabawa sun ce mu mun kai saƙo.
فتشهد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للأنبياء.
Sai kowane annabi a ce kai waye shaidarka akan ka kai saƙon nan? Sai ce a tafi gurin al'umman manzan Allah, a je da'irar shugaba, a can za a samo mun tabbas ɗin na kai saƙo ko ban kai ba.
ويزكيهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba ya ce al'ummata ta yi gaskiya, haka ne, yi kenan.
وقيل معنى الآية
Wata maganar aka ce ma'anar wannan aya
إنكم حجة على كل من خالفكم.
Cewa ku hujja ne a bisa duk wanda isaba muku.
والرسول صلى الله عليه وسلم حجة عليكم.
Shi kuma shugaba shine hujja a kanku. Ka je gaban Allah ba da shugaba ba, ba ka je da hujja ba. Eh, duk komai zai faru. Allahu akbar.
نعم. حكاه السمرقندي.
As-Samara Kandiyu ya hakaito wannan.
وقال تعالى
Allah maɗaukakin sarki ya ce
وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Ya shugaba, ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani cewa suna da wani rigaye na gaskiya nan ga Ubangijinsu.
قال قتادة والحسن
Katadatu da Hassanu suka ce da Zaidu ɗan Aslama
وزيد بن أسلم قدم صدق هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi ne ƙadamu sidiki. Ka gaya musu anna lahum ƙadama sidikin. To waye ƙadamu sidiki? Aka ce shine shugaba. Ba sunayen da la'ilu ba akwai shi ba? Sayyidina ƙadamu sidiki. Allahu akbar. Sayyidina Bushara, Sayyidina Gausun, Sayyidina Giyasun, Sayyidina Ni'matullahi, Sayyidina Hadiyatullahi, Sayyidina Urwatul Wusqa, Sayyidina Sirajun. Duk shugaba ne malam. Da mutane sun san annabi da sun azurta. Sun azurta.
يشفع لهم.
Ai shine zai yi ceto a gare su.
وعن الحسن أيضا.
Daga Hassan kuma har izuwa yanzu.
هي مصيبتهم بنبيهم.
Shine abin da zai same su, wafatin shugaba shine ƙadamu sidiki, cewa rigaye ne na gaskiya, lokacin tafiyarsa yayi zai tafi. To wannan ƙadamu sidikin, to tafiyar tasa ita ma gaskiya ce, domin abin da zai yi zai musu kamun gida, zai gyara musu hanya yadda in an zo kowa ya samu wucewa.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Karɓo daga Abu Sa'idin Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
هي شفاعة نبيهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai ba wani abu ne ƙadamu sidiki ba, ceton da annabi zai yi shine ƙadamu sidikin, rigayen gaskiya.
A filin kiyama, kaga an a nan a duniya ne, duk inda ƙasaitar ka ta kai ƙasaita, to akwai iya gurin da kai wannan ƙasaita. Da yawa ba a san ma kayi wannan abun ba. Wani ma sunan ƙasar da kai wannan ƙasaitar bai taɓa ji ba har ya mutu. Kaga akwai tawaya kenan. Kowa akwai iya ɗan filin da aka shata mar, ɗan filin da aka shata wa kowa. Shugaban ƙasa ne kai, da akwai iya gurinka da aka baka, ba ka da ikon tsallakawa can. To da haka ita martaba da mashhadin duniya naƙisi ne. To Allah yake so shugaba zai bashi almashhadul kamil, mashhadi cikakke. To ya za a yi? Yace tashin halitta zan yi, duk ɗan adam da na taɓa yi sai ya tashi, duk aljanin da na taɓa yi sai na tashe su, mala'iku su haɗu a guri ɗaya, shugaba ya fito, in ɗora shi akan almuqamul mahamudu, kowa ya dinga masa kirari. Abinda nake so a yi kenan. To kuma kaga zai yi ceto. Ceto shine kowa ya san wutar jahannama da bala'inta da zafinta da yadda ɗan adam yake jin bala'inta, wanda kaga hadisin nan, mushkilan hadisin nan na Imamu Muslim, kaga shi wannan ɗan wutan nan da ya tsallake siraɗi, manzo Allah ya ce bayan wahala matsananciya da ya tabbatar ya tsallake ya ba zai fada cikin jahannama ba, ya ajiyar zuciya, to Ubangiji ƙyale ni ma ba ya kasa ni ma a wata aljanna ba kurum, ni ta yawo na anan yayi, tunda ban fada can ba, to ƙyale ni ta yawo na kurum, saboda ya san bala'in jahannama malam. To shugaba shine zai raba mu da wannan, shine zai cece mu. Sahibu shafa'atul kubra, shafa'atul kubra ceto ne, ma'ana zai yi abin da dole ka gamsu za ka yi masa kirarin da baka taɓa yau kowa ba. Wannan mashadin da al'umma za su gamu da shi kenan a filin kiyama. Masu manya-manyan zunubi su tsira, waɗanda an jefa su a wutan ma su fito, don da ababin shafa'a za mu zo nan. Duk ya tsallakar da kowa. To ai waɗansu suna nan a wutar jahannama ya Ubangiji. To a duba, ka duba ka ga duk wanda ka ga a zuciyarsa akwai imani kaman ƙwayar dawa, ka fitar da shi, na baka wannan damar. Kaga ya je fitar da su. Ta akwai waɗansu ma har yanzu. To a ƙara an ƙara maka martaba. Duk wanda ka gani kaman ƙwayar gero ka fitar da shi, har sai an dawo kaman ƙwayar zarra ma, har sai an dawo wanda yake koma bayan ƙwayar zarra sau wajen 10, dai ya fitar da su. Duk kowa ya fita. Saura ya ce sai waɗanda ƙur'ani ya tsare su, wanda suka cuci shugaba, Allah ba zai fitar da su ba. Waɗannan duk yawansu za su tafi, sai aje ana nan an tara ƙofa aljanna, ana jiran su ma 'yan aljanna a zo a kuma cetar su. Don bai cece su ba, ba a buɗe ƙofa ba, waye zai shiga? To sai ku dakata ya zo ya buɗe muku ƙofa. Sai ya zo mashadin ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al khazin, sai mai gadin ya ce man anta, wa yake buga ƙofa? Shugaba ya ce sai in ce Muhammadu. Sai ila dabi ya ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Nan ma mashadinsa ne mai ƙarfi, ce kai kadai ne, in ba kai ka buga ƙofar nan ba kar a buɗe. To wannan yan aljanna suna ji, kowa shi ba zai iya buɗewa ba. Don aka buɗe sai kuma kowa ya shiga. To aka ce wannan duk ita ce ƙadamin sidiƙin famala.
هو شفيع صدق عند ربهم.
Shine mai ceto na gaskiya nan ga ubangijinsu.
وقال سهل بن عبد الله.
Sayyidina Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce,
هي سابقة رحمة أودعها في سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce gaskiyar magana, wallahi wata rahama ce kurin da Allah ya ajiye ta a zatin manzan Allah, amma ba wanda ya san wannan rahama kuma. Shi yasa Allah ya ce ka gaya musu anna lahum qadamu sidqin inda rabbihim, Wannan ƙadamu sidikin wata rahama ce, in ji Sahalu. Yace a cikin zatin Annabi kawai Allah ya ajiye ta.
وقال محمد بن علي الترمذي.
Muhammadu dan Aliyan a Tirmidhi ya ce,
هو إمام الصادقين والصديقين.
Shugaba da ice shine ƙadamu sidiki, ma'anarsa shine shugaban sadiƙai, shine shugaban siddiƙai kuma.
الشفيع المطاع.
Shine ash-shafi'ul muta'u, wanda mai ceto kuma wanda za a bi shi, in ya ce haka za a yi, to Allah zai ce hakan yayi.
والسائل المجاب.
Shine asailul mujab, cewa zai kaza za a ba ne, ce an baka an kuma daɗa maka. Shine asailul mujab.
صلى الله عليه وسلم.
To ga wannan duk asraru ne na Annabi malam. Cikin sirrin Annabi akwai mashhadus su'ali, akwai mashhadul ijaba. To wannan daga yawan yi wa Annabi hidima, yawan yi wa Annabi salati, Allah zai ɗauke ka kai ka kan wannan muƙamin. Za ka zama a sa'ilul mujab. Da ka roƙi Allah sai ya baka. Ƙwarai. An gani daga bayin Allah. An gani daga bayin Allah. Da sun roƙi Allah sai Allah sai ya bayar, sai ya baka. Ƙwarai.
حكاه عنه السلمي.
Al'imamu Sulami shine ya hakaito wannan daga gare shi, tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi. To ga shi yanzu an kammala wannan fasali, za kuma a shiga fasali na uku. To kuma dai haka alkali dai wannan bawan Allah, Allah saka masa da alheri, Allah saka masa da alheri, Allah ba mu albarka shugaba, Allah ba mu albarka shugaba, Allah ba mu hasken manzan Allah. Allah ya sa mu manta da dukkan wata damuwa alfarma shugaba alaihi salatu wassalam. Wannan gari namu na Kano, Allah ya masa albarka, Allah ya wa garin Kano albarka, Allah ya ɗauke bala'i daga garin Kano, Allah ya ɗauke bala'i daga garin Kano. Duk inda bala'i ya doso, Allah ka jefar da shi, Allah ka shafe shi. Ƙasar Najeriya gaba ɗaya, Allah ya taimaki ƙasar Najeriya, Allah ka mana sauƙi a Najeriya, Allah ya tseratar da Najeriya daga bala'in kafurai, daga bala'i na afkowa ko na sama ko na ƙasa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukan yankunan da ba zaman lafiya, Allah kai musu zaman lafiya, Allah kai musu zaman lafiya, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaka mana. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa ana can Madinatul Rasul, Allah ya dawo mana da shi gida lafiya, Allah ya kawo mana shi lafiya, yadda ya fita daga gida lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Dukkan al'umma matafiya, Allah ya kai kowa lafiya, Allah ya dawo da kowa lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda kuma ba a samu an je ziyarar nan ba, Allah ka buɗe musu ƙofa, Allah ya buɗe musu ƙofa. Waɗanda suka je ɗin kuma, Allah ka yassare musu, su ma su sake komawa, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana imani, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Shehu radiyallahu anhu da dukkan zuri'arsa baki ɗayansu, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Sayyidi Muhammad al-Mahdi, Allah ƙara masa lafiya. Muhammad al-Arabi, wanda yanzu gashi shine muke tare yanzu, a zauna mashhadin halifa, to kuma haka yake dama. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Ɗan uwa da yawa malam daga nisan nisan sassa ɗan uwa ake tahowa, muna godiya. Wannan duka mun haɗu a cikin hidiman manzan Allah ne. Mun haɗu ne a cikin hidimar shugaba. Wasu tun 7 na ga suna ta shigowa malam, tun sassa, wani ma bakon bata yi ba ya shigo don soyayyar manzan Allah. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Muna tare da sarkin faila Malam Bawa daga Ghana, ya zo musamman don ya zo a yi karatun nan da shi. Kaga wannan ya isa, gashi fa akwai social media da sauransu, amma soyayya ta sa sai mutum ya zo. Yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Akwai ɗan uwa da Man Bashir, shi kuma daga Taraba, shi ma ya zo musamman don mu yi wannan karatu. Wasu ma ba san daga inda suka zo ba. To kowa ya zo ne ta'aziman li Rasulillahi. To Allah kai mana albarka, ka ƙara mana hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
Zan tafi Mina za a ɗaurin akwai ƙanwata da ta rasu waɗannan.
Yaushe?
Eh to, in zan je Mina za a ɗaurin auren 'yarta ne.
To, masha Allah, alhamdulillah. Gobe ba kai za a yi? Allah.